Kotun da ke sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓukan 'yan majalisun tarayya da aka gudanar a nan Kano, a Alhamis ɗin nan ne dai ta rushe zaɓen ɗan majalisar tarayyar Honorable Muktar Umar Yarima, mutumin da ya yi wa jam'iyyar NNPP takarar ɗan majalisar tarayyar, har kuma a baya aka ayyana da cewar shi ya lashe zaɓen a ƙaramar hukumar Tarauni. Biyo bayan abin da kotun ta ce ta gano cewa takaddunsa na makarantar firamare da ya gabatar na jabi ne. Kotun mai alkalai uku ta bayyana cewa ɗan majalisa Muktar Umar Yarima bai yi makarantar firamare ta Hausawa ba, kamar da yadda tun da fari ya mika hukumar zaɓe takaddunsa. A don haka ne ma dai ta gano cewa na bogi ne. Har wa yau kotun mai alkalai uku ta kuma bayyana cewa shaidun da Muktar Umar Yarima ya gabatar a kotun, a ƙarshe dai kotun ta gano cewa dukkaninsu na buge ne. Wanda takardar firamaren da ya gabatar takarda ce ta jabu, wanda da ita ne ya yi amfani wajen yin takarar waccan kujera. Kazalika alƙalan suka ci gaba da cewar a lokacin da ake tsefe bayanai dangane da hujjojin da wanda aka yi ƙara ya gabatar a kotun, sun gano cewa takardar firamaren ta jabu ce, wanda kuma bayanan da ya gabatar da kuma shaidunsa sun gaza tabbatarwa da kotun cewa takardar ta gaske ce. A don haka ne ma dai daga ƙarshe kotun ke ambata cewa Honorable Umar Muktar Yarima, ɗan majalisar ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP, ƙuri'un da ya samu a wancan lokaci kotun ta tabbatar da cewa a halin yanzu dai sun watse. A don haka ne ma kotun ta ce halastaccen wanda ya lashe zaɓen waccan kujera shine Honorable Hafizu Kawu, mutumin da ya wa jam'iyyar APC takarar ɗan majalisar tarayya. Barista Abubakar Nuhu shine lauyan wanda aka yi ƙara, ya bayyana cewa za su nazarci wannan hukunci kuma ɗaukaka ƙara ya zame musu wajibi.
A sunana Rabiu Sadiq. Na tsaya wa shi wanda yake ɗan takarar, wanda yake ɗan majalisar tarayya na Tarauni. Kuma kamar da kuka ji, sun yi da'awar cewa bai yi Hausa Primary School ba. A cikin da'awarsu mun kawo shaidunmu, mun kawo original certificate na Hausa Primary School, mun kawo CTC copy na Hausa Primary School, mun kawo ainihin report ma from Hausa Primary School cewa ya yi wannan makaranta kuma certificate ɗinsa is genuine. And then mun kawo takarda ma wacce shi masa ya rubuto mana matsayin lauyoyinsa cewar akwai ana ta attempting za a ɗauke shi, za a masa, aka masa wasu alƙawarruka manya, har ma an sai masa jirgi da shi da wani Muhammad Abbas za su tafi Abuja don su ga shi ainihin shi dan majalisa, to dan majalisa. To kuma mun gabatar da kotu duka waɗannan shaidu. To amma dai kotu ta kalla abin ta wata fuska, ta yi hukunci wanda yake abu ne wanda yake dama haka yake, normal ne. Kuma kai ma in baka gamsu ba za ka yi appeal. So mu kuma za mu yi appeal insha Allah.
A yayin da shi kuwa barista Rabi'u Sadiq da ke zaman lauyan wanda ya ƙara ya bayyana cewa sun gode wa Allah, domin kuwa duk rufa-rufar da wanda aka yi ƙara ya gabatar a kotun ta tabbata cewa a yau dai kotun ta tada layarsa.
Yawa, sunana Barista Abubakar Nuhu, kuma ɗaya daga cikin lauyoyin da suke wakiltar shi Hafiz Kawu Tarauni, kuma muna ƙarƙashin jagorancin babban mai gidanmu Nuraini Jimo SAN. Eh, dama ƙara ce aka shigar farko akan cewa shi a Umar Muktari Yarima kenan bai shi da halastattun takardu wanda zai yi takara da su. Kuma mun gabatar da hujjoji da yawa gaban kotu, kuma kotu ta gamsu da su. Abin da kotu ta kalla shine cewa ya gabatar da certificate na primary school a gaban a wurin INEC cewa ya je makarantar Hausawa Primary School da suna Umar Muktar Zakari. Amma certificate ɗin da ya gabatarwa da INEC mai suna biyu ne, Umar Muktar. Da haka muka rubuta wa makarantar cewa shin tana da wani record na wani mai suna Umar Muktar Zakari? Makaranta ta tabbatar da cewa ba ta da wani ɗalibi a baya ko a yanzu wanda ya makarantar da yake da suna Umar Muktar Zakari. Wannan kenan. Sannan kuma daga baya sai ya ce wa kotu a'a, ai ya yi canjin suna ne a shekarar da ta wuce, 2022 kenan. Sai muka gabatarwa da gaban kotu cewa ai yana daɗe yana da amfani da wannan suna uku, Umar Muktar Zakari, tun 2009. Don haka muka gabatarwa da kotu international passport ɗinsa na 2009, na 2013 da kuma wani guda ɗaya wanda yake nuna cewa tun tale-tale yana amfani da suna uku ne, Umar Muktar Zakari.
Da haka kotu ta gamsu cewa bayan da za a yi mutumin da sunansa Muktar Umar Zakari, suna uku kenan, ya zo yana claiming cewa certificate na Umar Muktar nashi ne. Kuma kotu ta yi la'akari da bambancin da ke tsakanin sunan Muktar. Akwai wanda yake amfani da Muktar mai K da H, akwai kuma wurin da aka amfani da Muktari akwai I a ƙarshe, akwai inda kuma babu H ma kwata-kwata kuma babu I a ciki. So duk waɗannan suna da cikin abubuwan da kotu ta kalla wurin yin hukunci, ta tabbatar da cewa wannan certificate ɗin ba nasa bane ba, don haka abin da ya gabatarwa da kotu is a forgery. Bayan nan kotun again ta ƙara kallon cewa ya ce wai ya ƙara Zakari ne lokacin da aka yi wani bomb blast na wani Umar Abdulmutallab, to don haka ya ƙara Zakari saboda ya bambanta da wancan. So kotun ta gano cewa lokacin da ya ce ya canja wannan sunan a 2020, a lokacin da ya ce ya canja sunan nan a wancan international passport ɗin ma, already a lokacin ma kafin a yi wannan incidents na bomb ne, tun kafin a yi wannan bomb blast ɗin ma yana amfani da suna Umar Muktar Zakari. Da haka kotu bata gamsu da abin da ya faɗa ba cewa ya canja suna ne saboda wancan incident ɗin. So wannan su ne abubuwan da kotu ta yi la'akari da su wurin tabbatarwa cewa ya gabatar da wa INEC certificate ɗin da ba nasa ba. Da haka kotu ta tabbatar cewa wannan certificate ɗin ba nasa bane ba, ya gabatar wa da INEC certificate ɗin da ba nasa bane ba. Don haka ta so ta tabbatar cewa bai cancanta ya shiga zaɓe ba. Da haka ƙuri'ar da ya samu da shi da jam'iyyarsa ƙuri'u ne na banza. Kuma kotu ta yi umarni cewa shi Honorable Hafiz Kawu Tarauni, wanda shi ne ya samu ƙuri'u na biyu mafi rinjaye, cewa lallai INEC ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya ci zaɓe kuma a bashi certificate. Da haka certificate ɗin da aka bawa shi Umar Muktar Zakari a ƙwace shi daga hannunsa.
A baya dai jami'in da ya sanar da sakamakon zaɓen majalisar ta tarayya na karamar hukumar Tarauni mai suna Garba Galadanci ya sanar da cewa Yarima na jam'iyyar NNPP shine ya lashe zaɓen da ƙuri'u 26,273, a yayin da ya doke Honorable Hafiz Ibrahim Kawu na jam'iyyar APC da ya samu ƙuri'u 15,931, wanda daga bisani ne da ya Kawu ya shigar da ƙara inda yake ƙalubalantar sakamakon zaɓen a bisa zargin da ya gabatarwa da kotun cewar ɗan majalisar da yake da awar ya lashe zaɓen takardar firamarin da ya gabatar ta jabici.